الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 21 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda. Ma'anan wannan shine ka zama ɗan salafiya da yake gudanar da wannan tafarki a bisa hanya ɗoɗar da Annabi ya ce, taraktukum alal mahajjatil baida, na barku akan hanya faraƙar wacce take miƙaƙƙiya ɗoɗar. Kuma Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subul. Ka daidaitu akan wannan hanya da ta miƙe, siratul lahi, kar ka bi 'yan gutsatsararrun hanyoyi wanda suke gefe suka saba ma wannan hanya ta Annabi. Kar ka bari shaiɗan da sauran 'yan kanzagin shi shaidanu su kau da kai daga kan hanyar da Allah maɗaukin sarki ya ɗora Annabi da sahabbai a kanta. Sannan Allah maɗaukin sarki ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya sanya wannan al'umma su zama su ne 'yan tsaka-tsakiya. To wannan littafi na Kun Salafiyan Alal Jadda to yana saiti da regulating ɗin duk wani zambarwa da wani zai yi da sunan addini, cewa ya dakata, ya tsahirta, ya tsaya ya bi yadda tsarin yake a bisa karantarwan Alkur'ani da sunna da kuma fahimtar Annabi da sahabbai. Malamin da ya rubuta wannan littafi sunan shi Abdulsalam dan Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A dai karatun da ya gabata mun fara jin shimfiɗa da sharan fage na ɗaya daga cikin manyan malaman da Al'imamu Suhaimi ya gabatar masu da wannan littafi don su karanta su yi tsokaci dangane da abin da ya tattara a cikin wannan littafi. Muna gabatar da takadim ne na Ubaid buna Abdullah Aljabiri, a inda bayan da malamin ya shimfiɗa da sharan fage na buɗe wannan jawabi nashi da yi, ya ce amma ba'adu, to bayan wannan duka dai, fama ahsanu ma qalahu al-imam al-allama al-bahar al-jahbaz Muhammad bin Abi Bakar az-Zura'i ad-Dimashqi al-ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Maganan da wannan babban limami, hamshakin malami, teku wanda ya kai ya komo a duniyan ilimi, Muhammad dan Abubakar az-Zura'iyyu ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, zancen da ya zantar da al'umma, wannan zance Allah madaukin sarki ya sa zance ne mafi kyau daga cikin zantuttukan da ya kamata malamai su ɗora duk abin da suke ɗibowa wajen karantar da al'umma da kuma ɗora su akan addini. Wannan zance na Ibn al-Qayyim, malai ce wa zalika fi kitabihil azim al-mubarak. Wannan magana al'imam Ibn al-Qayyim ya rubuta ne a cikin littafin nan nashi mai girman daraja wanda yake cike da tarin albarka, mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Iz qala rahimahullah, a lokacin da Ibn al-Qayyim yake jawabi da cewa faman an sha'a ƙaulan.
Duk lokacin da wani malami ya shiryo wani zance, ya zo da wata maƙala daga wajen shi, wa assasa ƙawa'id, ko ya assasa wani ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin ilimi a bisa nazariyan shi na ilimin da Allah maɗaukin sarki mai baiwa, bi hasabi fahamihi. Duk waɗannan bayanai malamin ya yi su ne gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da shi na ilimi, a irin abin da ya gane a addinin Allah maɗaukin sarki, wata awilihi, da irin fassaran da ya nassi, imma dai na Alkur'ani ko sunna, lam yajib alal umma ittiba'uha. Wannan abin da wannan malami zai kawo na magana ko wata ƙa'ida, fahimtan shi ko kuma fassaran shi, to fa ba wajibi ba ne akan al'umma su bi wannan maganan nashi. Wannan magana al'imam Ibn al-Qayyim ya yi ta sama da shekara 600 da suka gabata. To wannan da a ce al'umma sun tsaya sun fahimci ire-iren maganganu da malamai ko da ma'u irin waɗannan suke yi, to da al'umma sun zauna lafiya. Da duk wani ɗarkaniya da hayaniya da ake ciki a yau, duk da wannan ma bai taso ba. To amma mutane sun jahilci cewa babu abin da ya zama wajibi ga al'umma su bi a cikin rayuwarsu na addini irin maganan Allah da kuma maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bisa fahimtan annabi da sahabbai. Duk lokacin da al'umma suka gane cewa Alkur'ani da hadisi ne kaɗai wajibinsu, to za a rage saɓani a cikinsu, za a rage rigingimun da ke faruwa tsakanin malamai, ballantana rigiman a sa shi naso har ya kai zuwa ga sauran ɗalibai. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Domin kowane malami an aji shi a mahallin shi. Malamai 'yan dako ne. Allah maɗaukin sarki ya danka amanan addini da ilimin ƙur'ani da sunna da yadda za a yi addinin kamar yadda Allah yake so ne a hannun manzon Allah kaɗai. Malamai ba suna tarayya da annabi ba ne wajen riƙe wannan amanan na isar da saƙo, sai dai annabi ya bar masa aikin ne su isar a madadin shi. Idan malamai suka fahimci wannan, cewa suna isar da saƙo ne a madadin annabi, ba su Allah ya aiko ba, to za su isar da saƙon kamar yadda ɗan dako yake isar da kayan da aka ɗora mai ijara, ba tare da ƙari ko ragi ko musanyawa ba. A lokacin da mutum ya ƙoƙari don wai shi malami ne ya zo da wani ƙarin bayani da zai canza nassin Alkur'ani ko hadisi, to daga nan ne ake haifar da bidoyi. Daga nan sai kan al'umma sai ya rabu. Duk irin waɗannan ƙungiyoyi da ake haifar da rigingimu da fitintunu cikin al'umma a ƙarƙashin irin waɗannan fahimtoci ne waɗanda ake shigowa da su daga ƙasan wajen addini, a ce wai kuma dole musulmi su bi waɗannan fahimtan wanda ba Allah ne ya ce abu ba, ba manzon Allah ba ne. Kuna fahimtar wannan magana na Ibn al-Qayyim, irin ƙarfin da take da shi, da irin yadda malam ya jinjina maganan, ya ga cewa ta dace a sa ta a cikin wannan littafi na Kun Salafiyyan Alal Jadda? Domin ai wannan shine ma madaran salafiyancin, cewa maganan wani malami ba ita ce a barbi ba, maganan Allah da annabi ko waɗannan su ne abin bi kaɗai, don su ne wajibinka. Allah ya tsare mana imaninmu. Walat tahakumu ilaiha, sannan ko ba za a ɗauki hukunci a kai ma wannan magana na waɗannan malamai da suka assasa magana ko suka tayar da wata ƙa'ida ko fahimta ko fassara ba. Ma'anan wannan shine idan al'umma suka yi saɓani, ba a cewa a ɗauki wannan saɓanin a je maganan malam wane ya warware. Ana kai hukunci ne zuwa ga maganan Allah da annabi. Iza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Allah maɗaukin sarki bai ce ka ɗauki saɓanin fahimta da kuka yi tsakanin kai da wani a je ɗaya daga cikin littattafan sharhi ko littattafan da suke fiƙihul mujarrad ne biduna ma'arfatin dalil, tsoron fiƙihu wanda ba a ɗaure shi, ba a yi mai kadada da wuriya an ƙulle shi da nassin Alkur'ani da sunna ba.
Ana fahimtar wannan da kyau ko? Ba a cewa wane ya yi saɓani da wane wajen fahimtar ƙa'ida, kawai shikenan sai a ji a ɗauko fahimtar malami. Ana kai wannan ƙaran hukunci ne domin neman a warware zare da abawa al'umma su fahimci da za su yi addini zuwa ga maganan Allah da annabi kaɗai. Shi sai shi ne malai ce wala tahakumu ilaiha, ba a kai hukunci zuwa ga maganganun malamai hatta tu'radu ala ma ja'a bihin rasul. Mala ya ce duk maganan da wani malami ya yi, to wannan maganan ba a ɗauka ba ce har sai an ɗau wannan maganan an kai ta zuwa ga maganan da annabi ya yi. Mala ya ce fa'in tabaƙadhu, idan maganan malamin ko shehin ko wane ne in ta mutabaka kai tsaye da maganan da annabi ya yi, wa wafaƙarhu, ta yi muwafaƙa da ta annabi, ba fa annabi ne maganan shi za ta yi mutabaka ko muwafaƙa da maganan wani malami ba, don ba malamin ma da ya isa ya kafaɗa da kafaɗa da manzan Allah fa. Sai dai a ce shin maganan nashi ta yi daidai ta annabi? In ta yi, to sai a ɗauki ta annabi sai a aje nashi kawai. Dan dama Shehu Ɗan Fodiyo abin da yake cewa kenan, idan hadisi ya inganta, la yusamma mazhaban li ahadin, ba a kiran wannan da sunan mazhabin wani kowaye kuwa, ana kiran wannan shari'a ne. Wajibi ne ko duk inda musulmi yake ya bi wannan shari'a ɗin in dai wannan addini na musulunci yake yi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wa shahida laha bisihha. Sannan hadisin da za a ce za a gwama maganan mutane don a tabbatar da cewa wannan maganan ta yi daidai da ta annaba a ɗauka, to hadisin ma dole sai ƙa'idojin shari'a sun tabbatar da ya inganta, hadisin ya tabbata, domin ba aiki da hadisi da ifi. Ba zai yiwu malamai su saɓani wajen fahimtar Alkur'ani ba ko su saɓani wajen fahimtar nassin hadithi, kuma ce a gwama wannan abin da suke saɓani don a yi hukunci a fitar da daidai da hadisin da yake da ifi ba ne. Shine sai malai ce wa shahida laha bisihha qubilat hina izin. To in an tabbatar da cewa wannan zance nashi bai ci karo da zancen Allah ko na annabi ba, hadisan da aka kafa hujja da su wajen tabbatar da wancan magana na waɗancan malaman hadisi ne ya inganta, to a nan sai a karɓa. Wa in khalafarhu, in maganan malami ko maganan malamai ko maganan shehunnai ta saba ma zancen annabi, zancen da ya inganta, wajaba radduha, wajibi ne a yi watsi da wannan maganan na waɗancan malaman ko wancan shehi ko wannan malami, wattirahuha, a yi watsi da maganan bayan duniya. Wannan ko ba nuna yawa yake yi don za a zubar da maganan da ta saba mana annabi sai an zagi malamin ba, ko sai an wulaƙanta shi, ko sai an tozarta shi, ko ya yi kuskure sai an zo ana terere. A musulunci ba a wannan. Ka kalla sahabbai ne, mutum zai zo zai kuskure, in sun tashi ruwaito kuskuren ba sa faɗin sunan shi, sai da ce wani, ba sa faɗi sam. Sau da waɗancan su ne salaf, mu kuma mu ne salafiyya. Dole mu kwaikwayi abin da suke in muna buƙatar mu tsira. Dole ne abin da suke ne abin koyinmu. Fa'in lam ya tabayyan, in wannan abin bai bayyana ba, fiha ahadul amraini, a cikin wannan al'amari na saɓani da ake da, to malam yake cewa akwai ɗayan al'amura guda biyu. Na farko, ju'ilat mawqufatan, wannan hukuncin sai a ci birki kawai. Malamin ya yi magana sai a jingine maganan shi, a tafi neman dalilin Alkur'ani da hadisi da zai mara ma wannan baya. An yi tawakkuf kenan. Malam ya ce wa kana ahsana ahwaliha an yajuzal hukma, abin da ya fi kamata ga irin waɗannan maganganu a yi mata hukunci, wal ifta'i biha, ko a ba da fatawa da ita, wa tarkuhu, ko bari. Malai ce mafi kyau abin da ya kamata kenan, ko dai ka ce a iya hukunci, ko a iya fatawa, ko a iya watsarwa. Ina fatan mun fahimci wannan. Za mu zo a karatunmu na gaba, a yanzu lokaci ya ƙure, za ku ji shin fatawa shari'a ce? Na mafi yawancin mutane da suke bautan Allah suna bautan Allah da fatawa ne, ba da maganar annabi ba.
Ana fahimtar wannan da kyau ko? Wannan maganan ku riƙe ta kyau da kyau, kusa alama da inda ya ce fa in lam yatabayyan fiha ahadul amrayni, idan ɗaya daga cikin al'amura biyu bai bayyana ba, ju'ilat mawqufatan. Anan za mu tashi da izinin Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.